Ashe maganar ta girma.
Ashe maganar ta girma.
Ashe maganar ta girma.
Maker Production.
Maganar ta girma.
Kamfaninmu na ɗab'i tare da zamani ya kasance Bahaushiya International Limited. Ashe maganar ta girma.
Kamfanin mai na ɗab'i tare da zamani ya kasance. Bahaushiya International Limited. Ashe maganar ta girma. Kamfanin mai na ɗab'i tare da zamani ya kasance. Bahaushiya International Limited. Ashe maganar ta girma. Ashe maganar ta girma.
Masu assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri. Har yanzu muna cikin littafin Wata Ƙaddarar, wanda yake mallaki ne ga Cubado, ɗaya daga cikin marubuta yanar gizo. Haka kuma idan mai sauraro zai tuna, mun kwana ne inda muka ji Amira na ta ɗawainiya da Hamid sakamakon zazzaɓin da ke jikinsa, inda take tambayarsa ta ɓallo masa maganin, ya yi mata shiru. Ba tare da ta jira cewarsa ba, ta miƙe ta ɗauko maganin, tana duba yanayin tsarin yadda ya kamata a sha, sannan ta ɓallo ta miƙa masa, saboda ta san ko za su shekara a haka ba zai ce mata ƙala ba, tunda shi ba mutum ba ne mai son yawan magana, kuma mutum ne shi mara son hayaniya. Kafin shirin namu ya ɗora, zan so in sanar da ku wani al'amari. Idan wannan shine zuwan ku na farko wannan channel ɗin, ku danna mana subscribe tare da danna alamar ƙararrawar sanarwa wadda za ta dinga sanar da ku sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Yanzu kwa za mu ci gaba. Bayan ta gama dubawa, sannan ta ɓare ta miƙa masa haɗe da faɗin gashi. Karɓa ya yi, har lokacin bai yi magana ba, don haka sai ta yi maza ta sa ruwa a glass cup ɗin ta miƙa masa, ya karɓa ya haɗiye maganin, sannan ya bata cup ɗin ta karɓa haɗe da faɗin Allah ya baka lafiya. A saman leɓensa ya amsa da amin. Ta miƙe haɗe da ɗaukan cup ɗin kunun ta fita ta je ta ɗauraye, sannan ta dawo ɗakin nan ta fara tunanin abin da za ta yi, don ita ba za ta iya zaman kurame ba. Gashi ta lura bai son ta yi nisa da shi, amma kuma shegen muskilancinsa ya fi ƙarfinsa kuma ya hana shi ya nuna mata haka. Ganin tana tsaye shiru ya sa shi faɗin, lafiya kike tsaye ba za ki zauna ba? Tunanin me kike yi haka? Rasa amsar da za ta bashi ta yi, sai kawai ta sadda kai ƙasa. Murmushi ya yi tare da miƙa mata hannu ya ce, "Come near me." A hankali ta fara takawa har ta isa bakin gadon inda yake haɗe da faɗin gani. Shiru ya yi kamar ba zai yi magana ba, sannan daga bisani ya mata nuni da kusa da shi ya ce, "Zo ki zauna a nan." Kallonsa ta yi, shi ma ɗin ita yake kallo, don haka da sauri ta janye idonta a kunyace ta je ta zauna kusa da shi kanta a sunkuye, ta wani takura kanta kamar wadda za a kamu. Taɓa baki ya yi sannan ya ce, wai har zuwa yaushe zaki saki jiki da ni ne Khadijatu? Shiru ta yi lokaci guda kuma ta ji wani irin sanyi a ranta yayin da ya furta ainihin sunanta. Katse mata tunani ya yi ya ce, "Tell me, yaushe za ki saki jikinki da ni ne a matsayina na mijinki? Gashi hutun da na ɗauka ya kusan ƙarewa Amira. Zan koma bakin aikina kuma na lura da ke kullum baki da niyyar canzawa. Ko dai na miki wani laifi ne ban sani ba?" Ya ƙarasa maganar cikin sanyin murya da nuna rashin jin daɗinsa a kan abin da take yi ɗin. Da sauri ta shiga girgiza kanta sannan ta ce, ka yi haƙuri yaya Captain, sam ba haka ba ne ba. Yanda ka ɗauka ba haka abin yake ba. Ya katse ta da faɗin, to me yasa? Shiru ta kuma yi saboda bata san abin da za ta gaya masa ba. Can dabara ta faɗo mata ta ce, dama fa ni haka nake ko a gidanmu. Ya katse ta da faɗin, daga baya kenan kika zama hakan ko? Shiru ta yi masa ta rasa me za ta ce. Anyway, ni da yanzu kawai abin da nake buƙata ki min shine massage. Hankali kwance Ahmed ya yi magana. Haɗe da gyara kwanciyarsa ya lumshe ido yana jiran ta fara mai tausa.
Ya Rabbi, ni kam na shiga uku yau, Amira ta faɗa a cikin zuciyarta tana tunanin yadda za ta fara masa tausan don tana matuƙar jin nauyinsa. Ganin ko motsawa ba ta yi ya sa shi buɗe idanunsa ya kalli ta. Jikinta ya bata ita yake kallo, don haka ta yi ƙarfin halin matsawa kusa da shi. A hankali ta ɗora tausasan hannunta a jikinsa ta soma yi masa massaging ɗin ta soma yi masa massaging dogayen legs ɗinsa. Shi kuwa Hamid lumshe ido ya kuma yi sosai, yana jin daɗin yadda take masa tausan cike da nutsuwa da soft hannunta. Ba jimawa ta ji ya fara sauke ajiyan zuciya, alamun ya samu bacci, kuma jikin nasa ba wani zafi sosai yanzu. Ƙura masa manyan idanunta ta yi tana ƙare masa kallo tamkar a lokacin ta fara ganinsa. Komai nasa mai kyau ne, bugu da ƙari kuma muskilancinsa da ajinsa duk na musamman ne. She's so happy to have Hamid as her future husband. Saboda zumuɗi sam bata san ta matsa dab da fuskarsa tana kallonsa ba. Kamar daga sama ta tsinkayi voice ɗinsa yana faɗin, "Why are you staring at me like that?" Why baya tana raba ido ya ƙosan sadaka. Murmushi yayi sannan ya tashi zaune, still yana kallonta ya ce, "With a closer look. Kina kallo na ne? Ni kyakkyawa ne? Ko ni ba kyakkyawa ba ne?" Ajiyar zuciya ta sauke mai ƙarfin gaske saboda yadda ta ji kunyar kama ta tana kallonsa da yi. A daburje ta ce, "Au, dama ba bacci kake yi ba?" Taɓa baki yayi sannan ya ce, "Eh, ba bacci nake yi ba, kawai na rufe idanuna ne sabida ciwon da kaina ke yi." Kamar za ta yi kuka ta ce, "Iya, sorry." Ta ce, "Iya, sorry, perhaps you should see the doctor ko?" Kawai ya ce mata. Hawaye ne ya cika ƙwayar idanunta ta ce, "Na damu sosai saboda yadda na ga duk kayi wani iri. Wallahi hakan yana ɗaga min hankali. Ina ganin hakan yana ɗaga min hankali kuma na san babu abin da zan iya yi maka." Ta faɗa hawaye na zubo mata. Ƙura mata ido yana kallon ta, hannunsa na dama a kan lips ɗinsa. Sunkuyar da kanta ta yi da sauri daga barin kallonsa saboda ba za ta iya jure hakan ba. Miƙewa ta yi da sauri ta isa ga flask ɗin shayin da ta dafa masa na musamman, ta zuba masa a kofi, ta sa shuga, sannan ta ɗauko cup ɗin ta dawo inda ta tashi da cup ɗin shayin ta miƙa masa ta ce, "Ka sha wannan shayin, na san zai taimaka maka sosai." Still kallonta yake yi har sai da ta ji wani iri, da sauri ta ce, "I'm sorry, ya captain. This is all I can do for you." Murmushin gefen baki ya yi, still hannunsa na kan bakinsa ya ce. Sannan ya ce, "There is one thing you can do for me, wife. Can you help me?" Da sauri ta ce, "Meye wannan?" Yunƙurowa ya yi tare da kama hannunta guda ɗaya ya ɗora a saman kumatunsa na dama ya ce, "So nake yi ki tsaya a haka. Wannan kawai shine maganina." Ƙura masa idanu ta yi, idanunsa a lumshe, still her hand on his face, ya ce, "Me yasa hannunki yake da sanyi?" Kasa ce masa komai ta yi illa sunkuyar da kanta ƙasa da ta yi. Murmushi ya saki mata ya ce, "Na ji daɗin hakan sosai don zai taimaka min zafin da ke kaina ya sauka." Hawaye ne ya zubo mata ta ce, "Yaya captain?" Still idonsa a rufe yake ya ce, "Mhm." Share hawayen ta yi da bayan ɗayan hannunta ta ce, "Ina jin tsoron kar wani abu ya faru da kai." Can ƙasan maƙoshinsa ya ce, "Babu abin da zai faru da ni, ki kwantar da hankalinki. Bajin da ki kwantar da hankalinki." Bajin da na rawa ta ce ba. Da sauri ya katse ta ta hanyar cewa, "Na ce miki kar ki damu. Zan ji sauƙi. Na saba yin haka dama," ya faɗa yana ƙara gyara zaman hannunta akan kumatunsa. Kallonta ya yi da idanunsa da suka fara canzawa suka koma launin bacci, a hankali ya ce, "Da ina kike ƙoƙarin tafiya ki bar ni? Mm?"
Cikin sanyin murya ta ce masa, "Dama zan je kicin ne in dafa maka abincin da zaka ci idan ka tashi as a dinner." Kallon lips ɗinta yake yi da yanayin da take maganar a natse har ta gama maganar ta yi shiru, still yana kallonta kuma bai saki hannun nata ba. Ita kanta sai da ta ji a jikinta cewar yana kallonta, don haka sai ta juyar da fuskarta zuwa wani gefen na daban. Kamar daga sama ta ji ya jawo ta ta faɗa jikinsa ya ce, "Ke ba kya gajiya da aiki ne?" Bai jira cewar ta ba ya ce da aiki ne. Bai jira cewar ta ba ya ce, "Ya kamata ki huta ke ma, kin daɗe kina aiki." Ya ƙarasa maganar yayin da ya kwantar da kanta a ƙirjinsa. Tun tana takurewa har ta haƙura ta saki jikinta, wani irin bacci mai daɗi awon gaba da su. Sai kusan magrib suka tashi daga baccin, Hamid ne ya fara tashi sannan ita. Masha Allah, kuma ya ji sauƙi sosai, ya ji sauƙin jikin nashi sosai, don haka ya miƙe ya shiga toilet don yin wanka da alwala. Ita kam Amira baccinta kawai take yi har ya fito ya shirya cikin wata lallausar jallabiya fara tas da ita gwanin ban sha'awa, sannan ya tashe ta ya ce shi zai wuce masallaci. Da ido kawai ta bi shi har ya fice daga ɗakin, zuciyarta na saƙa mata abubuwa da yawa a tare da shi. Ita ma wankan ta yi sannan ta fito ɗaure da alwala, ta shirya cikin doguwar riga mara nauyi ta material, sannan ta yi sallah. Fara gyara ɗakin, ta shimfiɗa sabon zanin gado, sannan ta sake turaren wuta a bona. Nan da nan ɗakin ya ɗauki ƙamshi mai daɗin gaske. Falo ta koma ta gyara tsaf duk da cewar babu wani datti, sannan ta shiga kicin ta fara tunanin simple abincin da za ta dafa musu. Bata ɗauki tsawon lokaci ba ta gama ta kai dining ta shirya. Bayan ta kammala ne ta ji ana kiran sallar isha, don haka ta wuce sama ta je ta gabatar da sallar isha'i. Bata tashi akan prayer mat ɗin ba, ta ɗauki Hisnul Muslim ta fara karantawa har Hamid ya shigo ɗakin bakinsa ɗauke da sallama. Rufe littafin ta yi ta miƙe tana masa murmushi ta ce, "Sannu da zuwa ya kaftin." Da sakin fuska shi ma ya amsa, sannan ya matsa duk da ita ya ce, "Me kike roƙa wa mijinki a addu'o'inki?" Rufe fuska ta yi da tana dariya ta ce, "Alkhairin duniya da kuma na lahira nake roƙa masa shi da ahalinsa." Wani irin daɗi ya ji ya mamaye zuciyarsa, lokaci guda kuma ya kalle ta ya ce, "Na gode sosai." Ƙoƙarin zama ya fara yi ta ce, "Ya kaftin, abincin fa?" Ɗan buɗe manyan idanunsa ya kaɗan ya ce, "Kina nufin wai har kin girka abinci bayan fita na?" Ɗaga masa kai ta yi tana kallon sa, tana kallon ƙasa. Dole ta sa ya miƙe suka fita zuwa falon don yin dinner. Jollof rice ta dafa with moringa leaves wadda ta ji uban busasshen kifi sai baza ƙamshi take yi. A haka ta yi serving nashi sannan ta zuba nata ita ma. Sosai abincin ya yi masa daɗi, don haka ya ci sosai har ya cika cikinsa. Yana gama ci ta ɓallo magani ta miƙa masa da ruwa a glass cup ɗin ta ce, "Bismillah." Ta ce, "Bismillah ya Hamid." Ƙura mata idanu yana wani tura baki sai ka ce yaro ya ce, "Ni dai na ji sauƙi." Kau da kanta gefe ta yi, zuciyarta na bugawa because yanda yake mata his drive her crazy. Dariya yi sannan ya amsa ya ce, "Thank you, wife." Yana gamawa ya miƙe ya haura sama, ita kuma ta haura sama lokacin ƙarfe 10 daidai na dare. Tana shiga ta same shi har ya kwanta, don haka ta faɗa toilet ta sake sabon wanka, ta fito ta shirya cikin kayan baccinta sannan ta haura saman gadon ta kwanta. Daga ɗan nesa da shi, duk abin da take yi hankalinta na kansa, a haka har bacci ya fara ɗaukar ta. Miƙewa ya zauna hannunsa dafe da mararsa wadda ke masa uban ciwo kamar zai mutu. Juyi kawai yake yi a ƙasa tamkar wanda ransa zai fita ya bar jikinsa. Haka Amira ta farka ta same shi. Faɗan irin tashin hankalin da take ciki abu ne mawuyaci, don haka ta nufe shi da sauri tana kuka. Ƙanƙame shi ta yi a saman ƙirjinta tana kuka, wanda hakan ya sa Hamid ya ji wani baƙon al'amari yana fuskarsa a tare da ita. Jikinsa na rawa ya ce, "Don Allah, don Allah ki taimake ni, ina jin a jikina tamkar zan mutu. Don Allah, don Allah." Fashewa ta yi da kuka tana ɗaga masa kai da wani irin kina tamkar zan mutu. Don Allah, don Allah. Fashewa ta yi da kuka tana ɗaga masa kai da wani irin sauri ya janyo ta jikinsa. Lokaci guda kuma ya haɗe bakinsu da nata ya shiga aika mata da saƙonni masu wahalar fassarawa. Kissing ɗin da yake gudanarwa a gare ta zazzafa ne with so much love and emotion.
Hamid, he's so romantic, komai nasa mai tsada ne. His touch is so different compared to Ahmad, sabida a ɗan taƙin mintuna kaɗan ya mantar da ita komai da ke cikin kwanyar kanta. Abubuwan da yake gudanarwa gare ta na musamman ne, ta fi dangana hakan a duniyar mafarki ko kuma akasin haka. Babban abin da zai bawa mai karatu mamaki shine yadda Hamid ke kuka a yayin da yake sumbatar ta. Bata sare da lamarinsa ba sai da ya ratsa ta kundin tsarin mulkin ƙasarta da kuma madafan ikonta. A nan ne ta fahimci bambancin raya sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da kuma aikata zina. Tabbas aure rahama ne, because ta samu nutsuwar da bata taɓa samu ba a tare da Ahmad, wanda ya sa ta fahimci cewar lallai mijinta na musamman ne kuma kamili, a hakan kuma ɗaya tamkar da dubu. Har ya samu nutsuwa da ita bai daina kukan da yake ba, al'amarin da ya ƙara ɗaga mata hankali kenan. A haka ya miƙe ya shiga toilet ya tsaftace kansa, sannan ya taimaka mata ita ma ta gyara jikinta. Duk wani tattali da mace ke buƙata a darenta na farko Hamid ya baiwa Amira. Ya bata shi, sai dai hakan ba zai canza komai ba a zanen ƙaddarar da ta giftawa na auren macen da ba budurwa ba. Abin da mai karatu bai sani ba shine wannan kukan da Hamid ke yi ba na komai ba ne illa na baƙin ciki da kuma kishin keta alfarmar Amira da Ahmad ya yi. Wannan shine maƙasudin zubar hawayensa a lokacin da yake kwanciya aure da Amira. A haka rayuwa ta dinga tafiya har su Momi suka dawo gida. A ɗan zaman da suka yi da juna, wata ɓoyayyiyar shaƙuwa ce ta samu gurbi a tsakaninsu mai wuyar fassarawa. Kallo ɗaya za ka yi musu ka fahimci hakan idan har kai mai lura ne. Sosai hakan ya yi wa Momi da Suhana daɗi daga ganin wannan shaƙuwa mai matuƙar ɗauke da wani da ganin wannan shaƙuwa mai ɗauke da wani babban sirri a cikinta. Bayan dawowarsu da sati ɗaya, Hamid ya fara shirin komawa bakin aiki. Siyayya sosai ya yi wa matarsa yake jinta a zuciyarsa. Ana gobe za su wuce Ibadan. Hamid ya ce ta shirya ya kai ta gida ta yi musu sallama. Wani irin farin ciki ne ya kama ta, don haka ta miƙe da murna ta rungume shi har da tsallenta. Zare ta yi daga jikinsa yana murmushi ya ce, "Are you happy?" Da sauri ta ɗaga masa kai ta ce, "Sure." Kashe mata ido ɗaya ya ce, "Ok, tun da kin yi murna da hakan, oya kiss me." Haɗe rai ta yi ta fara ture shi ta ce, "Gaskiya ni na gaji, ba na so kuma. Don wallahi na san ba za ka tsaya iya nan ba." Turo baki ya yi shi ma ya ce, "Ok, ni ma ba na so. Ni ma ba na so, na yi zuciya," ya faɗa yana juya mata baya. Dariya ta yi tana gyara zaman tawul ɗin da ke jikinta ta ce, "Da ya fi." Shammata ta yi ya fusge tawul ɗin take jikinta da ke jikinta ya jefa can nesa da su. Take jikinta ya bayyana, da gudu ta matso jikinsa tana ihu ta rungume shi. Rungume ta yana dariya, a haka ya samu hanyar kissing ɗinta kyauta har sai da ya gaji sannan ya bar ta sai faman shagwaɓa take zuba masa. Sosai take ƙara rikita shi, don haka ya biye mata suka afka cikin duniyar ma'aurata mai wuyar fassarawa ga duk wata marubuciya mai kunya. Sai bayan magrib sannan Amira ta shirya cikin shaiɗanin lace peach with sea green wanda ya masifar karɓar jikinta, sannan ta yafa mayafi sea green shi ma. Hamid kuwa wata ɗanyar shadda sky blue ya saka wadda ta yi masa bala'in kyau, hannunsa ɗaure da wani rantsatsen agogon Rolex sai baza ƙamshi suke yi. Hannunta ya kama suka fara tafiya har suka fito daga ɗakin, babu kowa a gurin, hakan ya sa ya damƙo ta ta baya ya ce, "Please wife, wallahi I want to kiss you." Kamar ya sa ya damƙo ta ta baya ya ce, "Please wife, wallahi I want to kiss you." Kamar za ta yi kuka ta ce, "Don Allah ya captain, ka sake ni kar Momi ta fito ta gan mu." Lakace mata hanci ya ce, "To ni ina ruwana? Na ga ai matata ce ba ta wani ba ko?" Ya faɗi hakan yayin da ya fara kissing ɗinta gently with so much love and emotion.
Motsi suka ji daga bayansu, da sauri Amira ta zare bakinta daga nasa, suka zuba wa inda suka ji motsin idanu. Sohana ce ta tsaya tana kallon su, ta saki baki da hanci. Da kuwa kaftin ya yi mata, sannan ya ja hannun matarsa suka sauka zuwa ƙasa. A falo suka samu mom, sannan ya gaya mata cewar zai kai matarsa gidansu domin ta yi sallama da iyayenta. A haka suka sosai mom ta ji daɗi, don haka ta yi farin ciki da hakan, ta yi musu fatan alkhairi, sannan ta ce su gaishe su. Bayan sun fito farfajiyar, ya buɗe mata motar ta shiga motar har suka iso unguwar Jambulo ɗin. Gaisawar mutunci yana suka iso Jambulo, hon ya aka buɗe masa gate, sannan ya shiga ya fakin motar a inda aka tanada saboda haka. A natsa suka fito suke takawa har suka iso babban falon Anti Jamila, nan suka zauna suka gaisa gaisuwar mutunci, sannan Abu Sadiq ma ya fito suka gaisa gaisuwar mutunci. Sannan da kulawa Amira ta ce, "Anti, ina su Sadiq?" A taƙaice Anti Jamila ta ce, "Sun yi bacci tun ɗazu, kin san su ba sa kaiwa wannan lokacin idanunsu biyu." Daga kai Amira ta yi tana dariya ta ce, "Motsin wa nake ji a ɗaki na, anti?" Anti Jamila ta ce, "Gwaggwa ce, au dama ta zo gari shine ko labari babu, anti?" Amira ta faɗa hakan tana wani male baki. Dariya ta yi sannan ta ce, "Ai zuwan nata ba na zo duba jikin Ahmad ne." Take fara'ar da ke kan fuska Amira ta ɗauke gaba ɗaya, tamkar bata taɓa wanzuwa ba. Wani irin haushi ne ya cika mata zuciya da ta ji sunan Ahmad. Miƙewa ta idanunta a bushe ta ce, "Tashi mu tafi, yaya kaftin." Kallonta kawai yake yi, da ta ga bashi da niyyar miƙewa sai ta fashe musu da sabon kuka. A haka Gwaggo ta fito falon ta same su. Gaisawa suka yi da Hamid, sannan ta kalli Amira baki sake ta ce, "Me na kuka dan kin ji an ambaci Ahmadu? Sai nake ganin zuwa yanzu ya ci a ce kin yi haƙuri kuma kin manta da komai. Idan har aka ce rayuwar duniya za ta tafi a haka, duniya kanta ba za ta zauna lafiya ba, Amira. Dan Allah dan Annabi ki koyi yafiya, ki manta da komai, ki yafe masa, sannan kuma mu fuskanci rayuwarmu ta gaba. Babu wanda ba a yi masa ba daidai ba, Allah ma da kansa muna masa laifi kuma ya yafe mana. Sai wanda Ahmad ne ya yi miki ba za ki iya yafe masa ba?" Shiru ta yi bata ce komai ba sai da kaftin ya sa baki sannan ta ɗago ne kawai saboda kai ba mutum ba ne kamar kowa, kana da ikon da zaka sani kuma ka hana ni, don haka zan yi maka wannan alfarma. Kama hannunta yayi suka nufi ɗakin falon fat ɗin Hajiya. Ƙanƙame hannun Hamid Amira ta yi, zuciyarta na rawa lokacin da suka shiga falon Hajiya. Iya tashin hankali kam Amira ta shiga, wanda hakan ya haifar mata da sakin wani irin kuka a lokacin da ta yi ido huɗu da Ahmad cikin wata ƙatuwar katifa, duk ya rame tamkar ƙwarangwal saboda tsabar ramar da ya yi. Kaya ake saka masa ana yi mai ciko don kawai a samu ya yi kyan gani. Kuka Amira ta dinga yi, wanda har hakan ya gaza ɓoye zallar tashin hankali.